أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yau muna rana ta shida da wannan watan mai albarka, watan azumin Ramadana, wanda a cikinsa ne, kamar inda muka yi bayani a jiya, wannan wata Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta bayinsa ‘yantattu na aiki nagari, wanda a cikinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗe ƙofofi na aljanna, wanda fi ma akwai hadisin da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana daga Sa'ad bin Zubair. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai ƙofa, wannan ƙofar sunanta ƙofar Babin Rayyan, la yadkhuluha illa as-sa'imun. Babu masu shiga wannan aljanna sai masu azumi. A yau rana ta shida muna jawo hankalin yan uwa akan mudawamat majalisin zikir, yawan son zama a so mutum ya so ya dawwami zama gurin zikiri, bi ma'ana gurin tafsiri gurin zikiri ne. Bi ma'ana a layinku, a ƙofar gidanku, a nesa da unguwarku ana tafsiri, abin hawa za ka iya zuwa, abin hawa za ka iya zuwa ka zauna a gida, kike zaune kike aiki a kicin, ya zama kin samu mudawama ko mulazama jin wannan abin, ko kuma karanta Alƙur'ani. A rana ta shida ana so ɗan adam ya zama cewar mai kusanta kansa ne da kusanta ruhinsa, domin tunaninka ko tunanina ko tunaninki shine me zan ci in na sha ruwa, kuma me zan ci da sahur. Kaga ka ba cikinka abinci, domin jikin ɗan adam ya kasu kashi uku. Kowane abu da yake jikin ɗan adam yana buƙatar abinci. Ƙwaƙwalwa tana buƙatar abincinta, shine kasrat research, shine yawan research. Ciki yana buƙatar abinci, shi kuma ruhi shine ghidha'ir ruhi, shine kasratul azkar. Ya zama kin bawa ko ka bawa ruhinka azkar. Azkar ɗin nan shine kamar inda zaka mudawwama a kansa, shine ya zama cewar ka ɗauko, ko baka haddace Alƙur'ani ba, ka yi amfani da ba'd min as-suwar, ba'd min as-suwar. Ta rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun gama hira da mala'ika Jibrilu, da yake ce masa, dan ka tafi ka ce ina gaida fulan. Sai ce aka sai ce li khasaratu ya aka ka san shi? Sai ce na san wani domin yana yi bi kasrati qira'atihi li suratul Ikhlas, domin yawan karanta suratul Qul huwallahu ahad Allahu samad da yake, domin suratul Ikhlasi yace sura wacce Allah subhanahu wata'ala bai faɗi ibada a cikin ta ba, bai kuma faɗi cewar nahi ko targhib ko tahzib a cikin. Allah subhanahu wataala ya ambaci kansa da kansa. Ki lazamci ko da karanta wannan sura ne, la'alla wa asa zaka kasance ko zaki kasance ‘yantattu a gurin Allah subhanahu wataala. A wannan rana ta shida ga watan Ramadan muna jawo hankalin al'umma da lazimtar majalisi na zikiri, domin majalisi na zikiri ba wai majalisi ne shi kansa gurin tafsiri, babu abin da za a ambata, malamai babu abin da za su kwaɗaitar da kai, shi za su kwaɗaitar da kai ta ina za ka kusanci Allah subhanahu wataala. Malamai za su kwaɗaitar da ki kina kicin ko kina zaune a ɗakin ki ko kana zaune a wurin aikinka, ya zama cewar kana jin tafsiri na malamai mabambanta ko kana jin tunatarwa da malamai suke yi mabambanta. Akwai littattafai da malamai suke aka saka gurare-gurare da suke koyarwa da kuma suke kusantar da kai da Allah subhanahu wataala. To babu abin da ya kamata ko ya kamata ko ya kamata ki yi shine abu mai muhimmanci, shine ta ina za ki bawa ko za ka bawa abincinka abincin ruhi. Ki ɗauki ko ka ɗauki kalle-kalle, ina kallon da kike tsawon shekara, ina kallon da kai tsawon shekara. Mudawamarka akan suratul Ikhlasi ita kanta itqu ne na daga samun makomarka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin isan nan da muka bayar.
Saboda yawan karanta suratul ikhlasi wannan sahabin da yi, har ya zama cewar mala'ika Jibril ya ce babu wani mala'ika da yake sama ko da yake ƙasa wanda bai san wane ba, saboda mu dawo masa a wannan suratul ikhlasi. Mu ɗan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda komai da muka gani a duniyan nan an yi ne saboda annabi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me zai hana ya zama mun ɗauki wannan wata mai alfarma da kuma wannan rana ta shida cike cikin wannan rana ta al'umma ta azumin watan Ramadana mai girma, ya zama cewar mun yi wa kanmu majtama qaumun fi baitin min buyutillah, da al'umma za su haɗu a cikin guri suna ambatan Allah subhanahu wata'ala, sakinar Allah shine hasken Allah subhanahu wata'ala zai sauka ya kewaye mu. Wannan kewayewar mu, ke ko kai, mun zauna mun zamu majalisi na zikiri wanda muke ambatan Allah shi shi kaɗai a wannan lokacin da ya cancanta, da ya ce ayyamun ma'dudat, ranaku wanda zaka irga su da hannu ko ki irga su da hannu, ba shekara ba ce, kwanaki ne wanda suke irgaggu. Wannan kwanakin shi ne ya kamata ki ɗauka ko ka ɗauka, wanda za mu kasance mun samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Hali da ake ciki na kunci ko hali da ake ciki na zafin rayuwa, ba fa lokacin wanke su ba kuma mai maka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jawo hankalin yan uwa mu dogara da Allah, domin madogaran mu ga Allah ita ce samun ci gaba. Wannan hali da ake ciki a ƙasarmu ko a duniya gabaki ɗaya, ita ce samun warakan mu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa ibadunmu. Allah ubangiji ya jibanci lamarinmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-amin al-wasi' wa as-sabiq ma taqina bihi an jami'i khalqik, innaka ala kulli shay'in qadir wa ala alihi qadr. Walhamdulillahi rabbil alamin.